Kuma babban halifa.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد السابق لخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره، عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن سئد منه ومن شقي، صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد، صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء، صلاة دائمة بدوامك، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك. عشاق النبي، masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina yi wa kowa fatan alkhairi da dukkan mukamai da matakai na gaisuwa da girmamawa. Ina bin su ɗaya bayan ɗaya cikin aminci tare da girmamawa ga shugabanninmu da shehananmu da suke halarci a wannan waje da 'yan uwana ɗalibai, da fatan Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Wannan rana an ambace ta da suna Yawmar Rasul. Wannan ba ƙaramin suna ba ne da aka ambaci wannan rana da shi, kuma rana ce da muke fatan Allah ya mana muwafaƙa da ita fi duniya wa yawmal qiyama.
Amin.
Sannan kuma mu sani, wato sha'ani na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wajibi ne mutum ya zamanto yana taka tsantsan akan abin da ya shafi haƙoƙin annabi, abin da ya shafi martaban manzon Allah, abin da ya shafi girman manzon Allah, akan abin da ya shafi mutuncin manzon Allah. Domin jama'ar musulmi, mu sani Allah subhanahu wa ta'ala baya taɓa afuwa ga wanda yake cutar da Annabi Muhammadu. Allah baya taɓa ɗaga ƙafa komin ƙanƙantanta ga wanda yake cin zarafin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah bai sassauta wa hatta sahabbai ba wanda suke tare da shi. Idan sun saba, take Allah yake jan kunnensu. Domin mun ga Allah maɗaukakin sarki ya faɗa akan waɗansu bayan Allah da Allah ya ce: "Innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aksaruhum la ya'qiluna." Kaga waɗannan mutane sahabbai ne, sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, suka ɗaga murya wajen ambaton ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah bai bar su ba, ya ce sun munanta ladabi ga annabi, saboda sun ɗaga murya wajen kiran manzon Allah ta bayan gida, sun ɗaga murya wajen kiran ma'aikin Allah, ba su jira annabi ya fito ya same su da kansa ba. Ubangiji ya ce a gaya musu ba su da hankali, in ji Allah. Sun yi wannan munanta ladabi sau ɗaya, Allah ya ci gaba da ce musu ba su da hankali har ranar tashin alƙiyama. To yaya ga wanda zai ci zarafin manzon Allah, ya faɗi magana mara daɗi akan Annabi Muhammadu? Allah ba zai ɗaga wa kowa ƙafa ba. Duk wanda zai taɓa mutuncin annabi, sai Allah ya keta alfarmarsa.
Gaske.
Sannan kuma mu sani Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wasu sahabbai sun ɗaga murya a gabansa. Ubangiji sai da ya yabe su ma kafin Allah ya ja kunnensu. Ubangiji ya ce: "Ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dukum li ba'din an tahbada a'malukum wa antum la tash'urun." Allah ya ce musu, ya ku masu imani da Allah. Sai da Allah ya tabbatar mana cewa waɗannan mutane masu imani. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da ladabtar da su, yana cewa kar a ɗaga murya sama da muryar manzon Allah. Idan annabi yana waje, ba a zance, ba a cewa komi a gaban annabi sai ya yi magana. Idan annabi bai ba da izinin magana ba, haramun ne ka ce komi a gaban ma'aikin Allah.
Gaske.
Duk wanda ya ɗaga murya akan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya alkawarin zai ɓata aikinsa, zai rusa aikinsa, komin yawan sallarsa, komin yawan karatun alƙur'aninsa, komin yawan sadakarsa, komin yawan aikin hajjinsa. Allah ya ce idan ka ɗaga murya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, zan ɓata aikinka, in ji Allah, alhalin baka.
San na ɓata aikin ka ba. To kun ga ashe Allah baya ɗaga ƙafa ga duk mutumin da zai taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan ba a mummunan magana akan annabi, ba a mummunan kwatance akan manzon Allah. Kuma annabi ne kadai annabin da ba a karɓan uzurin mai kuskure akan aibata shi. Idan ka ce ka aibata manzon Allah, ka ce kuskure ka yi, ko ma ka tuba daga abin da ka aikata, wajibi ne a kashe ka saboda ka taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa akan waɗansu mutane da suka munafurci manzon Allah, suka ha'inci manzon Allah. Allah ya ce wa annabi, tare da annabi mai yawan tausayi ne da yawan jin ƙai, annabi yana son a yafe musu. Allah ya ce: "Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum." Ko ka roƙa musu Allah ya yafe musu, ko ka bar su babu addu'an a yafe musu, duk ɗaya ne, in ji Ubangiji. In